Ɗan wasa Mason Mount ya zaɓi Manchester United akan tafiya Liverpool. Mason Mount ya yanke shawarar barin Chelsea bayan ya ƙi amincewa da sabon kwantiragin ƙungiyar ta Chelsea. Ɗan wasan na tsakiya mai shekara 24 ya zaɓi Manchester United kan tafiya Liverpool a matsayin sabon kulab ɗin da zai koma nan gaba. Kasancewar Manchester United za ta buga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa, ɗan wasan zai taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar. Abin da ya rage kawai shine batun kuɗin da za a siye shi. Chelsea tana buƙatar fam miliyan 70, yayin da ita kuma Manchester United ba ta son ta kashe sama da fam miliyan 50 a kan ɗan wasan. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta sayar da mai gurbin Luciano Spalletti, wanda a baya-bayan ya jagoranci Ronaldo a Saudi Arabia. Napoli ta tabbatar da cewa kocin Faransa Rudi Garcia zai zama sabon kocinta a kakar wasa mai zuwa. Kocin mai shekaru 59 shine zai maye gurbin Luciano Spalletti, wanda ya jagoranci Napoli ta lashe gasar Serie A a karan farko cikin shekaru 32. Bayan rashin jituwa da shugaban kulab ɗin Aurea, Spalletti ya yanke shawarar barin ƙungiyar tare da zuwa hutu daga wasan ƙwallon ƙafa. Aikin Garcia na ƙarshe shine a kulab ɗin Al Nassr. Kulab ɗin Saudi Arabia ta ɗauki ɗan wasa Cristiano Ronaldo a kakar wasan da ta wuce. Sama da watanni 3 kenan aka sallami kocin a ƙungiyar. Tottenham ta ƙaddamar da tayin fam miliyan 50 ga 'yan wasan Leicester City. Tottenham ta miƙa tayi ga 'yan wasan Leicester City James Maddison da Harvey Barnes. An yi ikirarin cewa Tottenham za ta ba da sama da miliyan 50 don haɗa 'yan wasan biyu na ƙungiyar Leicester City don ganin ƙungiyar ta Leicester City ta fice daga gasar Premier, a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ta Leicester City ta yi watsi da tayin fam miliyan 50 ga 'yan wasa guda biyu. Shekara guda da ta wuce, Leicester City ta buƙaci aƙalla euro miliyan 60 ga kowane ɗan wasa, da James Maddison ɗin da shi Barnes ɗin. 'Yan wasan biyu sun ba da gudunmuwar ƙwallaye 23 a kakar wasa da ta wuce, amma darajar su yanzu ta yi ƙasa saboda sun faɗi daga gasar Premier League, inda Leicester City ba za ta buga gasar Premier League ba a wannan kaka. Newcastle ita ce ƙungiya da take son ɗauko waɗannan 'yan wasa biyu, yayin da Barnes kuma yana cikin jerin 'yan wasan da West Ham da Aston Villa take son ɗauka. A nan mata Barcelona ta miƙa ƙarin tayin kwantiragi ga Ilkay Gundogan. Barcelona ta yi wa Ilkay Gundogan tayin ƙarin kwantiragi na shekara 3. Akwai shakku a wannan batu cewa wannan ba zai isa ya tabbatar da yarjejeniyar ba, ko da yake Barcelona ba ta iya ba da tabbacin cewa za ta yi masa rajista a gasar La Liga ba. Ita kuma Manchester City na yunƙurin tsawaita kwantiragi ɗan ƙasar Jamus ɗin wanda zai ƙare a ranar 30 ga watan Yuni. Tawagar 'yan wasan sun bayyana ƙara cewa Ike bai yanke hukunci ba a kan makomarsa ta barin Manchester, wanda gan shine burin Barcelona a wannan kaka. Xavi ya jima yana tuntuɓar ɗan wasan na tsakiyar Manchester. Ita ma Manchester United da Manchester City za su haƙura da farautar ɗan wasan Declan Rice bayan watsi da tayin Arsenal na fam miliyan 80 na fam miliyan 90 da West Ham ta yi kan ɗan wasan mai shekara 24. Arsenal ba ta ci gaba da gwada sa'ar ta ba kan Declan Rice, sannan ta janye daga zawarcin ɗan wasan na Brighton mai shekara 21 Moises Caicedo. Caicedo ya yanke shawarar tafiya Chelsea, inda ake matakin ƙarshe a daidaitawar. Ɗan wasan Chelsea da Jamus Kai Havertz mai shekara 24 ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai dai bai kai ga daidaitawa ba a ƙungiyance. Chelsea na fuskantar gasa da Manchester United kan cinikin mai tsaron ragar Inter Milan, ɗan asalin ƙasar Kamaru Andre Onana mai shekara 27. Newcastle United ba za ta fidda rai ba a cinikin ɗan wasa Kieran Tierney mai shekara 26, duk da barazanar da take fuskanta daga Arsenal. Atalanta za ta fuskanci kuɗaɗe masu yawa kan ɗan wasa Rasmus, wanda Manchester United da Chelsea suke kai wa hari. Liverpool na son ɗan wasan Paris Saint-Germain mai shekara 17 ɗan asalin Faransa Warren Zaire Emery, wanda ke burge kocin Manchester City Pep Guardiola, kuma babu mamaki a nemi maye gurbin Bernardo Silva da ɗan wasan. Arsenal na kan fafutukan neman sai Gundogan a wannan kaka, sai dai tsohuwar ƙungiyar ɗan wasan mai shekara 32 Borussia Dortmund ta janye daga farautar ɗan ƙasar Jamus ɗin da kwantiraginsa ya zo ƙarshe a Manchester City. Bayern Munich ita ce ke kan gaba a cikin ƙungiyoyin da ke neman saya ɗan wasan Napoli Kim Min-jae. Ƙungiyar Saudiya Al Taawoun ta gabatar da tayin fam miliyan 50 kan ɗan wasan Spaniya mai shekara 30 Alvaro Morata. Ta ma Borussia Dortmund ta bi sauran Liverpool da Aston Villa da Burnley a zawarcin ɗan wasan Japan Keito Nakamura.